Yanzu babu maganar take trending a kafafen yaɗa labarai sai maganar shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani akan shekarun da aka ƙara mishi, shekara 5 na ya ci gaba da mulkin ƙasar Nijar domin ya kawo wasu gyare-gyare da dama a cikin ƙasar Nijar. Wasu mutane suna ganin shekara 5 da aka ƙara ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani kamar waɗannan shekarun sun mishi kaɗan domin gudanar da ayyukan shi a cikin ƙasar Nijar. A jiya da aka kammala Assises Nationales na ƙasar Nijar gaba ɗaya, wanda an shirya wannan Assises ɗin ne domin a ƙirƙiri sabuwar ƙasar Nijar, a gyara wasu abubuwa wanda suke kama ƙasar Nijar cikas a shekarun baya. A wajen wannan taron ne dai aka gudanar da abubuwa da dama, domin an gudanar da wasu abubuwa wanda al'ummar ƙasar Nijar sun ji daɗin irin waɗannan abubuwan, musamman abu biyu wanda a kansu ne aka fi yawan magana a cikin ƙasar Nijar. Abu na farko shine rushe jam'iyyun siyasa da aka yi gaba ɗaya a ƙasar Nijar, kuma a yanzu haka an ce za a ɗauki wata sabuwar doka dangane da jam'iyyun siyasa a ƙasar Nijar, ko da za a dawo damin nan gaba a ci gaba da harkar siyasa a ƙasar Nijar. Aƙalla dai an ce idan za a dawo harkar siyasa, ana sa ran partin siyasa kwata-kwata ba za su wuce parti biyar ba a ƙasar Nijar, ko kuma ma parti guda biyu. Sai kuma magana ta biyu wadda ta fi ɗaukar hankalin mutane da dama a cikin ƙasar Nijar ita ce maganar shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, inda aka ce an ƙara musu shekara 5 domin su gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar Nijar. Mutane da dama sun fito suna faɗin ra'ayinsu, suna ganin ai wannan shekara 5 ta ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani kaɗan wajen gyaran ƙasar Nijar, domin an ɗauki shekaru da dama ƙasar Nijar tana neman shugaba irin shugaban ƙasa General Abdurrahman. A wajen wannan taron dai an ce a yanzu haka dai shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ba shugaban riƙon ƙwarya ba ne a ƙasar Nijar, shugaba ne za a iya kiran shi President de la République na ƙasar Nijar, duk da dai ba a yi zaɓe ba, amma a yanzu dai a matsayin shugaban ƙasar Nijar yake, ba shugaban riƙon ƙwarya ba a ƙasar Nijar. Don haka mutane da dama suka fito suna faɗin ra'ayinsu dangane da su shekarun da aka ba shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani sun musu kaɗan, kamata ya ba shi shekara 15 ko kuma shekara 10 domin ya gudanar da harkoki. To ina masu ganin shekara 5 da aka ƙara ma Janar Abdurrahman Tchiani kamar sun mishi kaɗan? To albishirinku, ku sani wa'innan shekaru da aka ƙara ma Janar Abdurrahman Tchiani shekara 5 ba da yayi wa'innan shekarun bane ba zai sauka ya bada a ci gaba da harkar siyasa a ƙasar Nijar. A'a, za a diba 'yan ƙasa idan suka ga wannan mulkin nashi suna jin daɗin shi kuma suka ga duk abubuwa suna iya tafiya, za a iya ƙara mishi wasu shekarun. To kenan ku kwantar da hankalinku, ba shekara 5 ba ne kawai zai yi a ce ya sauka daga mulki. Kuma babban abin hankalin mutane wajen wannan taro sai ƙarshen wannan taro inda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi jawabi da Fullanci, ko kuma mu ce ya yi godiya da Fullanci, ya roƙi Allah da Fullanci. Mutane da dama wannan al'amarin ya ba su mamaki, musamman Fulaninmu na cikin ƙasar Nijar. Wasu suna mamakin wai shin ya aka yi Janar Abdurrahman Tchiani ya iya Fullanci. Don haka zan sa muku wannan Fullancin, kuma muna buƙatar da Allah da Annabi a samu wani Bafullace guda ya yi ƙoƙari ya fassara mana abin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗi, ko kuma ya rubuta mana a cikin commentaire. Sai mun game kuma a wani sabon bidiyo, amma mu fara sauraron wannan bidiyon na Fullancin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, domin wannan magana ta ɗauki hankalin mutane da dama. Wasu suna mamakin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ina ya iya Fullanci, kuma ya yi magana da Fullanci da ka ji wannan maganan ka san ba Fullanci ba ne na koyo, Fullanci ne wanda mutum ya tashi da shi. Suna mamakin ina ya koyi wannan Fullancin. Mu dai saurari Fullancin a nan tare da ku, kuma sannan mu samu wani Bafullace ya fassara mana wannan Fullancin. A sha kallo lahiya.
Laabu sanni no haala leydi noon, haala leydi amen, ɓiɓɓe leydi Niger, Niger gooto, ɓiɓɓe Niger gooto hanki, hannde e kullu yawm. Ko Allah waɗi lippataako, ko Allah waɗi lippataako, ko Allah waɗi lippataako. Niger, inchallahu lippataako. AES amen lippataako. Minen ɓiɓɓe Niger, da min heɗi min waɗan. Allah hokkam say. Vive le Niger, vive la Confédération AES.
Je vous remercie.
Kun dai ji da jawabin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kasance da Fulanci. Da Allah idan kai Bafullace ne zaka iya fassara mana wannan Fulancin, idan kuma kana jin Fulanci ma ka fassara mana wannan. Ko da baka ji, idan ka san wani Bafullace wanda yake harkar TikTok, kamar partagen wannan bidiyon domin ya zo ya fassara mana wannan Fulancin. Sai mun game a wani bidiyo. Kada ku manta kuma na partagen wannan bidiyo.